Ana wata ga wata, shahararrun 'yan bindiga sun shiga garin Birnin Kebbi, inda suka yi awon gaba da basarake, suka sace mutane da dama, suka kashe wasu kuma suka jikkata wasu. Don Allah duk wanda ya shigo wannan tashar tamu domin sauraron wannan rahoto ya tsaya ya ji wannan cikakken rashin imani da waɗannan 'yan bindiga suka aikata a kan waɗannan mutane na garin Birnin Kebbi a ƙauyen Kanya. Wannan rashin imani da 'yan bindigar suka aikata abin ya shahara ba kaɗan ba, domin kuwa sun yi wa mutane illa da rauni ba ɗan kaɗan ba a faɗin garin na Birnin Kebbi. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye na zuwa maka a cikin wannan tasha tamu yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah inda wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Ta'adin da 'yan bindigar suka yi ya shahara ba kaɗan ba a cikin garin Birnin Kebbi a ƙauyen Kanya. Wanda kamar yadda BBC Hausa suka wallafa cikakken rahoton, 'yan bindigar sun yi shigar dare ne a cikin ƙauyen na Kanya a Birnin Kebbi, inda suka ɗibi mutane suka yi awon gaba da su, sannan kuma suka yi wa wasu illa ba kaɗan ba, ciki har da mata. Bayan sun yi musu illa sannan sun tafi da wasu, kuma sun haɗa da basarake sun sace shi a faɗin garin na Kanyar. A yanzu haka akwai mutanen da suna kwance a gadon asibiti sakamakon wannan hari da 'yan bindiga suka kawo suka yi musu rauni da illa. Wayanda suke hannun 'yan bindigar kuma har yau babu cikakken jawabi akan cewa ga kuɗin fansar da za a bayar, tunda ba a samu zantawa da wayannan 'yan bindigar ba. Amma a yanzu haka har basaraken suna hannun 'yan bindigar gabaki ɗaya, wanda a yanzu haka mutanen garin Kanyar suke zaman ɗarɗar a faɗin garin. Wannan masifa da mai tai kama a faɗin ƙasa tamu ta Najeriya kullum abin ƙara shahara yake yi. Mai sauraro, mai ra'ayinka a tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba da duk saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyoyin mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya.